Kamar da bayaninmu ya gabata satin da ya wuce, muna magana ne kan abin da ya shahi ahammiya. Mun yi magana kan muhimmancin fassarar mafalki a rayuwar al'ummar musulmi, kuma mun kawo bayanai tun daga Alkur'ani da kuma annabawa waɗanda Ubangiji ya yi bayani game da mafarkan da suka yi. Kuma suratu Yusuf alaihi salam, Ubangiji ya zurfafa bayanin har ya kawo maganar mafalkin sarkin Masar da wada al'amari ya kasance tsakanin shi da Annabi Yusuf alaihi salam.
Mm.
To abin da ya shahi mashru'iyya, wato halanci fassarar mafalki a shari'ar musulunci, yana da hujjoji daga Alkur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar wanda yake Allah madaukin sarki Alkur'ani yana cewa lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, wato su muminai suna samun bushara tun nan cikin rayuwar duniya sannan kuma da ranar alkiyama.
Mm.
Malaman tafsiri kamar irin su Shehu Abdullahi Gwandu a cikin tafsirin shi Diya'ut Ta'wil ya ce abin da bushra a nan fil hayati dunya shine a ru'ya saliha, wato mafalki wanda ɗan adam zai yi idan ya yi shi sai kuma ya zama mishi alheri, ma'ana zai ga abin da zai samu kafin zuwa shi.
Allahu akbar.
Wannan malamai na fassara mafalki sun dogara kan wannan ayat cewa lalle tana ba da, tana share fage ga izini na cewa lalle yin mafalki, fassara mafalki ya halatta.
Mm.
Sai kuma hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikinsu akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk bayan sallar subahin, idan an kai sallar subahin, to zai juyo huskar shi zuwa daura da sahabbai. Shi a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan liman ya sallame sallah to ya huskanci waɗanda yake abin nan nasu yake ba sallah.
Mm. Mm.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu hal ra'a ahadun minkum lailata ru'ya falyaqussuha aburha lahu.
Mm.
Yace shin cikin ku akwai wanda ya mafalki daren jiya ya faɗi a fassara mishi? Wannan ya Annabi ya doge yana haka ba lokaci guda ba, duk an ƙara sallar subahin sai ya yi tambaya ce musu akwai wanda ya mafalki a fassara mishi. Sai malaman fassara mafalki suka ce to lalle mafalki yana da muhimmanci sosai fassara shi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiyowa yana tambaya lokaci.
Mm.
Akwai ma lokacin da ya tambaya ba a samu wanda ya ba da nashi mafalkin ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna damuwar shi, sai ya nuna cewa ai akwai abubuwan da ya kamata mutum ya yi ina so ya mafalki mai kyau, ma'ana ya samu bishara.
Mm. Mm.
To wannan yana daga cikin hujjoji waɗanda su malaman fassara mafalki suka dogara gare su.
To. Mm.
Daga cikin hujjojin kuma akwai koyarsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da horo ga sahabban shi domin su gadi wannan ilimin.
Mm. Mm.
Akwai Sayyidina Abubakar wanda shi ya samun hazzi mai girma cikin abin da ya shahi sha'anin fassarar mafalki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mishi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam har jarabawa ya kai mai.
Mm. Huh?
Sai ya ce fassara mu jiya, in ya fassara ya ce to nan ka yi daidai, nan ba ka yi daidai ba.
Mm.
To wannan yana nuna cewa lalle yana da muhimmanci sosai. Shi yasa Abdullahi dan Umar yana ɗan ƙarami cikin su lokacin su sahabbai suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji wanga ya ce ya yi mafalkin kaza, ya ji wanga ya ce ya yi mafalkin kaza. To sai shi ya ƙudurta ga rayuwa ta ya ce Allah ka sa ni ma in yi mafalki mai kyau wanda ni ma zan tahowa in faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fassara mini.
Mm.
To bancin wannan kuma bayan ya ba Sayyidina Abubakar horo game da abin da ya shafi fassarar mafalki, kuma ya ba matar shi Aisha, Allah shi yarda da ita, tana cikin waɗanda suka ƙware ga wannan fanni na abin da ya shafi fassarar mafalki.
Mm. Mm. Mm.